Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, huɗubobi za su yi ɗaukawa. Hudubobin Juma'a da
متفق عليه. ويقول عليه الصلاة والسلام: البصاق في المسجد خطيئة، وكفارته دفنها، متفق عليه. ومما ورد من النهي عن تلويث البيئة حديث: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه، ولمسلم: ولا يغتسل منه من الجنابة، متفق عليه. إذ إن ذلك ذريعة إلى الإضرار بالنفس أو الإضرار بالغير، والضرر يزال. ونهينا كذلك عن البول في طرق الناس وظلالهم. يقول عليه الصلاة والسلام: اتقوا اللعانين. قالوا: وما اللعانان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. أخرجه الإمام مسلم. ويقاس على المذكور في الحديث عباد الله كل ما يحتاج إليه الناس من النوادي والأفنية والحدائق والميادين العامة ومرافقها مما يرتاده الناس أو يجتمعون فيه. ومن المحافظة على البيئة المحافظة على الأشجار والنباتات، وتجنب تلويث مواضعها ببقايا الأطعمة والنفايات والمخلفات الزجاجية التي تضر بالإنسان والنبات والحيوانات. ويدخل في هذا وضع هذه النفايات في مجاري المياه المتصلة بالطرق والمرافق العامة أو الخاصة، كما نشاهده في كانو وغيرها. كل ذلك تصرفات غير حضارية، تصرفات غير لائقة، تصرفات تتنافى كل المنافاة مع الشريعة. يقول الله تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. عباد الله، قضية المحافظة على البيئة مسؤولية الجميع، فحافظوا على بيئتكم يرعاكم الله، حافظوا على مرافقها العامة، وفي نظافتها سلامة الأجساد من العلل. والغرس والزرع يزيد البيئة جمالا وبهجة ورونقا. وفي الحديث: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان به صدقة. متفق عليه. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya cancanta a ɗayanta shi da yabo da kirari, saboda irin gwaninta da tallafi da kulawa da yake wa bayinsa Na dukkanin cikin faɗin wannan duniya. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam bawansa ne, manzansa ne. Ya turo shi da gaskiya da shiriya don ya isar da ita ga dukkanin al'umma, ko da wanda ba sa so ba sa so. Ya Allah, kai daɗin tsira, kai daɗin matsayi gare shi da sahabbansa da iyalansa da waɗanda suke kwaikwayon ayyuka irin nasu har ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu albarka, wasiyar Allah ga mutanen farko da na ƙarshe shine ita ce taƙawa. Ita ce sirrin cin nasara da rabauta da yardar Allah maɗaukakin sarki. Don haka nake wa kaina da ku baki ɗaya wasici da taƙawa. ‘Yan uwa masu albarka, addinin Musulunci addini ne wanda ya ginu akan imani, kuma ya yi bayanin ta'adu na imani, kamar yadda kuma ya ɗora ma'abotansa akan kyawawan ɗabi'u waɗanda alfanu, cin alfanu da cin gajiyar wannan ɗabi'un gare su yake komawa. Ɗabi'u ne wanda in ba a cikin Musuluncin ba, ba ka iya samun su a cikin wata al'umma daga cikin al'ummatai da take riya cewa ta samu wani ci gaba. Za mu ga daga cikin ɗabi'u nagartattu masu kyau wanda Musulunci yake ta maimaita wa musulmai su kula da su, su ne kula da muhalli da tsabtace muhalli da ƙoƙarin kada a tozartar da shi, a lalata shi, don gudun kada matsalar ta komo ga shi ɗan adam ɗin da yake rayuwa a cikin muhalli. Ta dukkanin hanyoyi Musulunci ya hana a gurɓata muhalli. Ta dukkanin hanyoyi Musulunci ya kwaɗaitar a kula da muhalli. Kai kusan za mu gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kula da muhalli cewa wani sashi ne cikin sassa na imani wanda ba ka raba shi da imani. Kenan gwargwadon yadda ka wofintar da shi, gwargwadon yadda ka wofintar da kaso mai tsoka na imaninka. A hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, riwayar Imamu Muslim da Bukhari, amma lafazin na Imamu Muslim, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce imani yana da yanki yanki har guda 70 da kaza, ko kuma har guda 60 da kaza. Amma mafi ƙololuwar yanki na imani shine mutum ya ce la ilaha illallah da bakinsa ko da harshensa da kuma zuciyarsa. Mafi ƙasa-ƙasan kuma ɗabi'a ko ta'ada ta imani shine ka ga abin da zai cutar da al'umma ko dabba ko ɗaiɗaikunsu a kan hanya, ka gusar da shi, ka gyara shi yadda mutane ko dabbobi ko ƙwari za su zo su wuce lafiya ba tare da sun cutu ba. Ya ce kunya ma wani yanki ne na imani. Hadisin Bukhari da Muslim. Bal za mu ga a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya kulawa da duk abin da zai gurɓata muhalli wata ƙofa ce muhimmiya ta sadaka. Ma'ana kai ka ce wanda zai kula da muhalli tamkar ya ɗauki sisinsa ne ko taransa ko silansa ko nairarsa ko abin da yake mallaka ya ba da sadaka. Allah yana ba da ladan sadaka ga wanda ya kula da muhalli, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Abu Huraira, riwayar Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lissafa ta'adun da in mutum ya yi ake ba shi ladan sadaka, ya ce kuma ka kawar da abin da zai cutar da halittar Allah gabarin kan hanya, shi ma akwai ladan sadaka. Shi yasa malamai fuqaha'ul Islam suka yi ittifaqi akan cewa duk inda wani abu yake cutar da wata halitta, ko in dai mai rai ce, ko da ba ɗan adam ba ne, kai ko da ba musulmi ba ne, in dai akwai rai, akwai ɗanyar hanta tattare da shi, to wannan abu ne wanda yake cuta kuma lallai ya kamata a gusar da shi. Idan muka kalli ɓangaren ibada, za mu ga ibadun namu duka an gina su ne akan duk abin da wato zai tsaftace muhalli, akan tsafta. Aka fara da ka tsaftace tufafinka ko kuma ka tsaftace zuciyarka, wa thiyabaka fatahhir, ma'ana duk ka tsaftace su daga dagwalo da ƙazanta wanda rai ke ƙyama, Allah maɗaukakin sarki kuma baya so, to ka zamto tsaf-tsaf, yadda da wannan ne za ka samu kusaci da Allah subhanahu wa ta'ala. An mana umarni da tsafta da kuma tsaftata ga dukkanin abin da yake ƙazanta ne, ko da ba najasa ba ne, ballantana kuma najasa. Shi yasa aka sanya mabuɗin Mabuɗin sallah ya zamto tsarki. Kuma aka sharɗanta mana cewa sharaɗin ɗaya daga cikin sharaɗin ingancin sallah shine tsarki, wanda tsarkin kuma baya cika, baya tabbata har sai an yi shi da ruwa, ruwan da kuma ɗaya daga cikin sifofinsa ba su canja ba, ko ɗanɗanonsa, ko ƙanshinsa, ko kalarsa. Amma aka ce saboda lalura ta ɗan adamtaka ta yau da kullum, idan hakan bata samu ba, to bigire shi ma mai tsarki zai iya wadatar da kai ga barin wannan. Kamar yadda idan mun zo yin sallah, gurbin da za mu tsaya mai sallah shi ma aka sharɗanta lalle mu kawar da dukkanin wata najasa daga kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Imam Bukhari da Muslim yake cewa daga cikin abin da Allah ya fifita akan ragowar annabawa, ya sanya mun ban ƙasa ta zamto duk inda sallah ta riske ni ya halatta mai sallah. Saɓanin wasu addinan da ba za ka yi bauta ba sai ka je gurbin da aka tanada don wannan bauta. Sannan kuma ya halatta min na riƙi bigire ko ƙasar ko abin da ya bayyana akan tsandauri, na riƙe shi a matsayin abin da na iya tsarkaka da shi, na buga na yi taimama ko kuma na yi istijmari da shi ko abin da ya kama da haka. Shi yasa ya ce duk wani mutum ko ma waye a cikin al'ummata sallah ta riske shi a ko ina ne, to ya duba inda yake da tsarki kawai ya sallarsa. Hadisin Bukhari da Muslim. Ka duba kaga ana ta ambaton tsarki, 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 tsafta, tsafta, tsafta. Kuma za mu ga daga cikin abin da aka yi mana umarni mu kula da shi, mu tsaftace shi, mu wanke shi, mu sanya masa turare na ƙanshi da na wuta, shine ɗakunan Allah da masallatai daban ɗakuna waɗanda ake shiga. Har ma aka sanya tsarin cewa duk sanda ka zo ka same shi, to yi ƙoƙari in za ka tafi ka bar shi a mafi kyawun halin da ka same shi, ka gyara shi, domin wani ne ya gyara, to kakka ɓata wanda zai zo bayan ka. Abin takaici, muka shiga banɗakunanmu za mu ga abubuwa marasa daɗi. Yi ƙoƙari ka bar duk inda za ka je a yanayi mafi kyawun yadda ka same shi. Wannan shi yake nuna nagartarka, yake nuna wayewarka, yake nuna sanin ya kamata ka, yake nuna imaninka. Allah jalla wa ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka tuna lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim gurbin ɗakin Allah, inda ma'ana zai assasa wannan tubali na gini, ya tada ginin ɗakin Allah. Amma a lokacin a gabar sai muka gaya mai wannan magana, muka ce kada ka kuskura ka haɗa ni da kowa a wurin bauta, in ji Allah, kuma ka tsarkake ɗakina saboda waɗanda za su zo nan gaba su ɗawafi, su tsaya su bauta mun a wurin, kuma suna masu ruku'u, suna masu sujjada. A hadisin Ummuna Aisha, wurin al-Imamu Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a gina masallatai a unguwanni, kuma a dinga tsaftace su, ana gyara su, ana sanya musu turare. Shi yasa ba boyayyen abu ba ne gare ku, ya ku ƴan uwa masu albarka, irin tsawatarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa al'ummarsa. Yace kan wanda ya kuskura ya zo masallaci matsawar yana yin warin wani abu kamar tafarnuwa ko albasa ko warin shan taba, numfashinsa in ya busa yana warin shan taba ko wani abu makamancin haka, duk abin da yake da wani wari wanda ɗan adam yake ƙyamata baya so, to idan ya ci wannan abu ko ya sha, kada ya zo inda muke sallah. Ya ce falya'tazilna, ya ƙyale mu. A wani lafazin ya ce walya'tazil masjidan, kan ma ya zo masallacin. Ya ce wal yaq'ud fi baiti, ya zaman sa a gidansa. A wani lafazin ya ce yu'dhina bi rihi thawb, ya ce domin zai dinga cutar da mu da warin tafarnuwa. Hadisin Bukhari da Muslim. Shi yasa malamai suka ce duk abin da ɗan adam baya son warinsa, to za a yi kiyasin sa akan wannan warin tafarnuwa da kuma albasa, tare da halaliya ne, magani ne, amma aka ce kakka zauna. To ina ga wanda ya ci abin da yake haramiya ne, kamar taba ko abin da ya kama da haka. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya koya mana cewa kada mu gurɓata wuri idan mun zo. Kamar dangane da masallaci, ya ce mutum ya yi kaki ya tofar a masallaci zunubi ne, amma kuma kankare wannan zunubin shine idan ya yi ya rufe, ko.
Ya kwashe ko ya lulluɓe ko ya yi abin da zai gusar da wani. Shi yasa za mu ga daga cin abin da ya zo wanda yake hana mu gurɓata muhalli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ya zo ya samu ruwan da baya tafiya ya yi bawali a ciki, sannan kuma ya afka ciki kuma ya yi wanka, ko da ruwan mai tarin yawa ne, ko da ruwan mai tarin yawa ne. Saboda ai idan ya zo ya yi fitsari yau, wani sama ya zo an jima gobe, to nan da wani lokaci ruwan sai ya zama mai an gurɓata shi. Da haka wanda za su zo jibi da gata su kuma ba za su mai ba, ba za su ci gajiya ba ko amfanin wani. Duka wannan saboda kada ya cutar da kansa shi akan kansa ko kuma ya cutar da waninsa. Za mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu dinga yin fitsari ko bayan gari barkatai a hanyoyin mutane ko a wata 'yar inuwa ko a wata duhuwa, yanda abin zai dinga komo mana, kamar yadda muke gani a kangwaye da suke cikin unguwanninmu da gefen hanya, da an yi ruwa guda ɗaya ka ji duk hanya tana warin kashi, saboda mai irin rashin kulawa da kuma ta ci barkatai irin namu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku kiyayi wurin tsinuwa guda biyu. Sahabbai suka ce waɗanne ne wuraren tsinuwa guda biyu ya ma'aikin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai je yayi najasa ko ya bayan gari a hanyar mutane, kawai ya biya bukatarsa, ba abin da ya same shi ya ba abin da ya dame shi ya tafi. Ko kuma wanda zai yi hakan a wurin inuwarsu. Hadisin Imam Muslim. Kenan duk abin da na al'umma ne to alkinta shi ake. Ba daidai ba ne mutum ya zama mai son kai, anani, baya tunanin kowa sai kansa. Shi tunda ya zo ya biya bukatarsa shi kenan, sai ya ƙara gaba. To goban ka zo kuma ina za ka yi gobe da jibi da gata? Sai ka samu wani wuri daban. Yasa yana cikin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in zai biya buƙata, in ji ummuna Aisha radiyallahu anha tace ab'ada, sai ya tafi nesa inda wato in ba wata lalura ba mutane ba sa zuwa wurin, sai ya tafi nesa ya biya bukatarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hankali, shine sanin ya kamata, shine dattako, shine fahimtar rayuwa. Don haka kenan duk wasu wurare waɗanda akwai haɗaka, wurare ne na al'umma, to bai dace mutum shi ya je ya ɓata, ya lalata wurin. Bal ma kamata in ka ga wani ya ɓata, kar ka tsallake, ka gyara ka wuce. Yana daga cikin kulawar da aka yi mana umarni mu yi ta muhalli, mu kula da dasa bishiyu da shuke-shuke a cikin garuruwanmu da unguwanninmu domin amfanin kanmu, sannan kuma mu nesanta inda muke rayuwa da zubar da shara barkatai, kifa shara a cikin inda ruwa zai gudana, musamman a lokaci irin wannan da za a fara ruwa, fito da shara ba ruwansu, sun ba wanda za su zubar, a kifa ta a cikin inda abin nan zai wani ƙarshe ruwa ya koma mutane. Kaga wannan dai ai ba wanda zai zo ya maka, kai ne za ka gyara. Amma komai muna sauraron sai wani ya zo ya mana. Za mu kwana, za mu daɗe ba a zo an mana. Ko zubar da abin da wani zai iya cutuwa, kamar fasassun kwalabe ko wani abu na kyama ko ragowar wani abu da aka yi amfani da shi na najasa, na jini, ko kuma aka sharewa yara bayan gari ko abin da ya kama da haka, a zubar da shi duk inda aka ga dama. Wannan ya ci karo da ɗabi'a kyakkyawa ta musulunci, ɗabi'a kyakkyawa ta sanin ya kamata. Kai uwa uba, duk abin da zai cutar da ɗan adam, ko ya cutar da tsirrai, ko ya cutar da dabbobi, ko ya cutar da mala'ikun rahma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum. Don haka akwai buƙatar tsaftace muhallinmu. Ba sai an tsare mu a wata Asabar ta ƙarshen wata ko ta kaza ɗin wata ba, a'a, ya kamata a ce tsaftar muhalli ko da yaushe musulmi yana cikin tsaftar muhalli, domin ba yadda za ka yi ka raba tsaftace muhalli da imani da koyarwar musulunci. Mu ɗora akan wannan, tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan wannan, mu kula da haka, don gwargwadon yadda muka yi haka shi yake nuna kusacinmu da Ubangiji, yake nuna kyawawan ɗabi'unmu. Gwargwadon yadda muka watsar da wannan shi yake nuna halin ko kula. Shi yasa idan cututtuka sun balle sai kaga su ne mana ba da wasa ba. Allah jalla wa ala yana cewa kada fa ku lalata ƙasa bayan an gyara ta. Kada ku lalata ƙasa bayan an gyara ta. Idan wani ya share wuri, Ya gyatta shi yadda ya kamata. To kamata ya kai maintaining ɗin wannan gyaran. Mafi kuma abin da aka fi so shine ka daɗa gyara ɗoriya akan gyaran ne, amma ya gyara kai ka ɓata, akwai matsala. Bayan Allah, tsabtace muhalli, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwarsa, haka ya nuna wa sahabbai, kuma nauyi ne na kowa, sai dai gwargwadon yadda kake da dama mai tsoka wurin ka tsabtace shi, gwargwadon yadda nauyin ya fi girma a wuyanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani musulmi da zai dasa wata shuka, ya dasa ta ko kuma ya shuka ta, sai wani tsuntsu ya zo ya ci daga albarkacin wannan shukar, ko wani ɗan adam ya ci ko ya sha inuwar, ko wani ƙwaro, face sai Allah ya ci gaba da bashi lada akan wannan aiki da yi. Hadisin Bukhari da Muslim. Ala wa sallu ibadallahi ala rasulil huda wa muallim al-bashariyyah al-khair, faqad amarakum Allah bidhalika fi kitabihi faqala: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا غرق ولا هدم يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة رحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.